Bisa taha rasulillah
Abin zaɓi da rahmani ala la ilaha illallah,
ala la ilaha illallah.
Da alai har sahabbansa, kaza zuriya da matansa, da masu biyar addininsa, da dukkan masu begensa, da dukkan masu imani.
Ala la ilaha illallah, ala la ilaha illallah.
Ina roƙonka ya rabbi, mu'ini na ya hasbi, ka sa haske cikin kalbi, ka ban ikon yawan kudubi, mumiddil kauni Tijani, ala la ilaha illallah,
ala la ilaha illallah.
Ala ya sahibal basi,
Amai kadamai ala rasi,
ala ya shekul firasi, ka
dubo zuciyar kasi, ka haskaka duda nurani.
Ala la ilaha illallah,
ala la ilaha illallah.
Gaban madadinka ya kutubu, a ya sheki ka jazbu, ga zatina a ya hibbu, ka sani zo cikin sabu, waɗanda ka bin ka Tijani, ala la ilaha
illallah, ala la ilaha illallah.
A domin rabbi ya baka yawan fadla ya keɓe ka, da khatmul auliya duka, ba baka tumi a bayanka, da zai cika ali irfani, ala la ilaha illallah, ala la ilaha illallah. Ba kai ne ka duba shakka, ashe kuma ta kai duka, ba babu fa wanda ya san ka, ba sai muku taru kakanka, habibullah ya adnani, ala la ilaha illallah,
ala la ilaha illallah.
Karamomin kana da yawa, ba ba su kidayewa aiwa, ba ba ni iya su niniwa, ba domin na ji kam da yawa, su ɗan bi mauta ya kazani, ala la ilaha illallah, ala la ilaha illallah. Da wanda ya ganka ran juma'a, da ran isnaini na juma'a, maso ya tsira da kasa, ya samu shiga cikin jama'a,
Su je jannatin
wani, ala la ilaha illallah, ala la ilaha illallah. Salatin fati an baka da jawharatil kamalika, kaza asma'u maulaka,
Rasulallahi ya baka, ina ya kamar ka Tijjani, ala la ilaha illallah, ala la ilaha illallah.
Yana cikin karamunka, shehin Muhammad, ka ceci mutan zamaninka,
Aya Gare su sabi babuka, su je jannati rahmani.
Ala la ilaha illallah,
Ala la ilaha illallah.
Ba mu mabiyanka mun samu aje yau ba kamar namu, ba kamar tamu, wurdi kamar namu, ba babu kamar ka Tijjani.
Dariƙa ana Ala la ilaha illallah, ala la ilaha illallah.
Tijjani ka kama hannunmu, ka kai ga Rasul manzonmu, ya tashi ya je ya cece mu, gurin Allah maulanmu, shahidil qari rahmani, ala la ilaha illallah,
ala la ilaha illallah.
Ka roƙi Rasul kakanka, ya lamunce ga ‘ya'yanka, ga zalika har jikokinka, su san fatihi a dominka, su san irfani, ala la ilaha illallah,
Mutuwa da
Babu na Tijani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي اصطفى الذات المحمدية مظهرا لفيود ذاته الأهدية، وجب الذات الأحمدية مظهرا لفيود ذات المحمدية بمشيئته الفردية وعنايته الصمدية. لا يسأل عما يفعل، الله أعلم حيث يجعل رسالته، يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. اللهم صل وسلم على الذات المحمدية اللطيفة الأهدية وعلى آله وأصحابه مظاهر الشريعة وينابيع الحقيقة. اللهم أرض عن المزهر المحمدي شيخنا وسيدنا مولانا القطب المكتوم السيد أحمد بن محمد بن سالم التجاني، وعن خليفته على الإطلاق الشيخ بجميع مراتبه ولسان وقته ونور زمانه ونسيج وهده، محل النذر الله في خلقه، والباب المفتوح لكل من يريد الولوج لهذا القدسي وفريد دهره في العلم والدين، وشيخ أوانيه مولانا غوث الوقت الشيخ الإسلامي الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله الياس. ورد عن شيخ الشيوخ الشيخ الآمن بالله العالم العلامة الهبر البحر الفهامة مفتي السادة التجانية في نيجيريا وما جاورها سيدي مولاي أبو بكر بن محمد بن عبد الله الملقب بشيخ مجنيوا، وصاحب أسراره مولانا الشيخ أبو بكر الحكيم سنكا. وردي عن شيخي ومرشدي أبي الروح وأبي الصلب مولانا الشيخ إبراهيم الفرح الأبد، أرضاه عنا بهم إلى الأبد، آمين. أهلا أهلا بالسفر بروز الختم سيدنا، أهلا بالصبر بروز الختم سيدنا، أهلا وسهلا، أهلا وسهلا لهذا الشهر كرار، حرفها مرموزة بسر الإشارات، صدق وفهم ورحمة الله ستار. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah da ya raya mu, ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya nuna mana wannan shekara mai albarka, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan zama, zaman da Allah yake alfahari da shi, mala'iku suke alfahari da shi, dukkanin bayi salihai suke alfahari da shi. Zama domin tunawa da jikan Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallama.
Khalifan Allah, khalifan Annabi Muhammadu, cikamakin waliyan Allah baki ɗaya, wani Bashir Ahmad Tijani. A daidai wannan zawiya mai albarka, zawiyar shugaban mai daraja, shehinmu mai alfarma, Maulanmu a Sheikh Ibrahim Alfarhul Abad, Maulanmu Shehu Muhammad Sani Mai Ishiriniya Baƙin Ruwa, jikan Maulanmu Shehu Abubakar Mijin Yau Baƙin Ruwa, wanda take nan Sabon Garin Gadan, Rimin Auzunawa, kan titin Jami'ar Northwest ko Yusuf Maitama Sule University, Gwagwa Local Government, Kano, Nigeria. Alhamdulillah, ba tare da tsawaitawa ba, abubuwan da za mu tattauna wasu abubuwa ne gajeru, kuma ba za a tsawaita a cikinsu ba. Na farko, za mu ji wane ne Shehu Ahmad Tijani. Abu na biyu, za mu ji alaƙar Shehu Ahmad Tijani da Ƙur'ani da Sunna. Abu na uku, za mu ji wasu daga cikin wasiyoyin Shehu Ahmad Tijani ga al'umman musulman duniya, khasatan ga almajiransa. Wane ne Shehu Ahmad Tijani? Shi ne shehi, shugaban shehunai kuma jagoran shehunai baki ɗaya. Shi ne shugabanmu kuma majibincin lamarinmu, tsaninmu zuwa ga Allah. Shehu da shehunnai suka durƙusa a gabansa, shehun musulunci, hujjar sufaye, kuma ginshiki na ma'abota keɓanci a fadar Allah, cikakke tinjin ma tinjin a cikin ilimin shari'a, kuma jagora makura a cikin ilimin ɗariƙa. Sarki, sarki wanda yake jan ragamar ma'abota da'iratul haƙiƙa, jagoran tafarkuna guda biyu, shari'ar da haƙiƙa, shi ne jagora. Ma'abocin ilimai tararru, shi ne ma'adani, taska, ma'ajiya asiran Ubangiji a zamani. Shi ne harshen hikima da ake shiryatar da bayi. Shi ne ƙudubin zamani, ma'abocin riƙe da tutan nan ta sanin Allah. Shi ne harshen da Ubangiji yake zance da shi a bayi a zamani. Shi ne ma'abocin fassara sunayen Allah na rahama da rangwame da luɗufi. Shi ne alamar shiriya kuma shi ne alamar shiriya. Shi ne ƙudwa ta dukkanin mai son ya sadu da Allah. Shi ne kambun da yake kan waliyan Allah. Duk wani waliyi yana da wani kambu a kansa, wanda wannan kambun shi ne buwayarsa, shi ne izzar tasa. To Shehu Ahmad Tijani, a kan wannan kambun za ka ga wani dutse a kai, wanda wannan dutsen shi ne diamond ɗin da babu wannan dutsen da kambun ba shi da amfani. To Shehu Ahmad Tijani shi ne wannan dutsen. Shi ne magajin asiran Ubangiji, shi ne halifan manzon Allah. Shi ne jagora, sharifi, hasani, wanda a zamani ba a sami wanda nasabarsa Ta yi ƙaranci daga cikin yawan mutane tsakaninsa da manzan Allah sama da shi ba. Shi ne Maulanmu Shehu Abul Abbas. Wasu kuma su ne mai laƙabi da Abul Faidi. Sunansa Ahmadu. Sunan mahaifinsa Muhammadu. Ana yi mai laƙabi da Attijani. Shi kuma Muhammadu ɗan Muhtaru ne, shi kuma Muhtar ɗan Ahmad ne, shi kuma Ahmad ɗan Muhammad ne, shi kuma Muhammad ɗan Salim ne, shi kuma Salim ɗan Abil Idi ne, shi kuma Abil Idi ɗan Salim, shi kuma Salim ɗan Ahmad, shi kuma Ahmad ɗan Ahmad, shi kuma Ahmad ɗan Aliyu, ɗan Abdullahi, ɗan Abbasu, ɗan Abdul Jabbar, ɗan Idris, ɗan Idris, ɗan Ishaq, ɗan Aliyu Zainul Abidin, ɗan Ahmad, ɗan Muhammadun Nafsu Zakiya, ɗan Abdullahi Kamil, ɗan Hassan al-Musanna, ɗan Hassan Sibbi, jikan Annabi, ɗan Sayyidi Ali daga Sayyidatina Fadima, ita kuma Fadima daga Annabi Muhammad.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah muna tawassuli saboda tsarkin nasabar nan, saboda ɗaukakuwar tsarkin nasabar nan. Allah, talaucin da yake fama yake damun al'ummarmu, Allah ka ɗauke musu. Allah ka ɗauke yunwa a cikin al'ummarmu. Allah ka ɗauke fari a cikin al'ummarmu. Allah ka yi wa damunanmu albarka, albarka manzon Allah. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
An haife shi a wata ƙasa da ake ce mata Jazair, wanda a yau ake kiranta da Algeria, a wata alƙarya ana kiranta Aini Madi, wanda ita wannan alƙaryar ta kasance alƙarya ce mai matuƙar tarihi a duniyar musulunci. Alƙarya ce wadda take cike da malamai. Alƙarya ce a shigo ciki, akwai waje. Alƙarya ce zaki a matsa mai ya zauna. Tsallakuna, a nan za ka tsallakowa za ka.
Bismillah.
Ta. Alƙarya ce wadda take cike da sharifai. Kakan Shehu Ahmad Tijjani, shi Sayyidi Muhammad da muka ambata, kakan Shehu Tijjani na huɗu, shi ya fara sauka a wannan gari Aini Madi, wanda bayan ya sauka ya zo yana cikakken waliyi arifi, ma'abocin kamala da kamewa da ilimi. Su kuma al'adar garin, duk wanda suka gan shi akwai hasken Allah da kamala a jikinsa, to ba sa barin in ya zo ya wuce, sai sun yi ƙoƙari sun aura wa wannan wanda ya zo ‘yarsu. Kamar Kano. Allah ƙara lafiya. To haka, to bayan Sayyidi Muhammad ya zauna a wannan gari, sai suka aura mai, suka gan shi jini sharifi ne, ga kwarjini, ga haiba, ga kamala, ga malamai, ana ta amfana da shi. Sai suka ce yadda za mu riƙe shi, don haka mu aura mai. Sai da akwai ƙabilar Tijanata. Wannan ƙabila ƙabila ce, babbar ƙabila, ƙabila ce wadda suke da girma da karamci kuma sharifai.
Suka ce tun da sharifi ne shi, babu wacce ta dace da shi a kan garin nan sai Fadimatu, wanda wannan Fadima ita kuma a zamani babu yarinya ko ka ce matashiya cikakkiya mai kamala ma'abociyar addini da kamewa irin Fadimatu. Kowa burinsa ya samu shiga wajen Fatimatu, amma Allah kawai ta yi ba. To a nan suka haɗa auren Sayyidi Muhammad da ita Fatima. To daga nan aka sami wato mahaifin Shehu Tijjani shine Sayyidi Muhammad. Aka samu Ahmad, shi kuma Ahmad daga nan aka samu Muhammad, shine mahaifin Shehu Tijjani. Wanda shi kuma mahaifin Shehu Tijjani nan a cikin sha'aninsa akwai abubuwan mamaki. Akwai shi da cikar kamala, ga kamiya, ga nagarta, ga shi kuma zakiru. Yana da wani ɗaki da yake zikiri. In yana zikiri rauhanai ne suke sauka suna cewa ya Muhammadu, me kake da buƙata a wajenmu mi maka? Zai ce ku tafi ku bani waje, ba ni da buƙata a wajen ku, buƙata ta a wajen Allah ku take. To wannan shi ne mahaifin Shehu Tijjani, malami ne cikakke bi ma'anar kilma. Ya auri Saida Aisha, wadda ita ce mahaifiyar Shehu Ahmad Tijjani, wadda ta fito daga ƙabilar nan da na ambata, ƙabilar Tijanata, wanda suna cewa Bani Taujina. A Tijani da kake ji ana faɗi ba laƙabi ne na dangin mahaifinsa ba, laƙabi ne na dangin ko kuma sunan ƙabila ne na dangin mahaifiyarsa. To sakamakon lazumtarsu da ya yi da soyayya da take tsakanin dangin mahaifiya da dangin da ɗaɗaye, to sai ya kasance ana mai laƙabi da Tijani, ma'ana Ahmadu wanda ya fito daga ƙabilar Tijanata. Gashi yanzu karamar Shehu Tijjani, kowane gida akwai Tijjani, kowane gida akwai ƙabilar Tijanata. Domin duk inda ka je zai wuya ka shiga ka fita ba ka samu ba Tijjani ba, duk kuma ba Tijjani a Tijjani ne. An haifi Shehu Ahmad Tijjani a wannan gari shekara ta 1150 hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Shehu Ahmad Tijjani ya taso cikin nagarta da kamewa da kulawar iyayensa Sayyidi Muhammad da Sayyidina Aisha. Bayan ya fara mayyaza abubuwa, sun kai shi makaranta wajen babban malami Abi Abdullah Muhammad bin Hamu Attijani. Wannan wani babban ƙarin Alƙur'ani ne, wanda shi kuma wannan Abi Abdullah Muhammad bin Hamu Tijani ɗin nan ya yi karatu a wajen wani babban wali gangaren masanin tilawa, shi ne ake kiransa Asiri Isa Abi Okaz Al-Madawi. Wannan sai dai Abi Isa ɗin nan an ce saboda tamassukinsa da Alƙur'ani, wata rana yayi yana kwanci, ya yi mafarki na Ubangijin halitta, ya ce ya Isa, karanta mun Alƙur'ani. Ya yi ta karantawa Ubangiji Alƙur'ani haka ce tun daga suratul Fatiha har zuwa miyar da wannan. Sai kada Allah ya ce haka za unzila, haka muka saukar da Alƙur'ani. Wannan shi ne malamin Shehu Tijjani. Shi kuma bayanin ganin Ubangiji da wani ne Wani bayani ne majali mai zurfi wanda in za mu shiga za mu sauka da kan layi, amma jaizi ne a wajen malaman da ka yarda da su, da malaman ma da baka yarda da su ba, da malaman da kake tunanin suna inkarin haka ko za su yi inkarin haka, abin yana cikin su kuma akwai dattin a cikin su, ko kuma akwai magana a cikin su, ko kuma wadda ta kuma wannan. Sannan wannan tana da madafa a cikin shari'a Annabi Muhammadu. To Shehu Tijjani ya kammala karatun Qur'aninsa yana shekara 6 da 'yan watanni. Daga nan bayan ya gama tilawar Qur'ani da ruwayar Warshi, sai ya bazama wajen haɗa ƙira'o'in nan guda bakwai, wanda ya haɗa su yana shekara 9. Ya zama gangaren a kowace ruwaya daga cikin ruwayoyin nan. Daga nan himmarsa ta ɗaukaku, ya ce ba za mu zauna haka ba, sai ya tafi neman laliban malamai na fikihu. To daga nan ne ya haɗu da babban malami a Sheikh Al-Faqihul Mabruk Ibn Abi Afiyat Al-Magawi, wanda a wajensa ya fara karatun Ahalari, Ashmawi, Izziya, Risala, har ya kai muktasar da Mudawwana da dukkanin littattafan fiqh Malikiya. Bayan ya gama ya ƙetare sa'irul mazahib, sauran mazhabobin gabaki ɗaya kwashe ya tattare duk abin da yake cikin ilman sauran mazhabobin. Yana abin da bai fi shekara 16 ba. A wannan hali sai mutane suka fara gano shi, suka fara fahimtarsa. In fatawa ta gagara a gari, sai a ce ku je wajen wannan matashin Ahmad Tijani. Shehu Tijjani ana zuwa yana shan ataya ba tare da ya duba littafi ba. Matsala kaza ga hukuncinta, ga hukuncinta, wani da wani sun faɗa a cikin littafinsu kaza, saiti kaza, babi kaza, shafi kaza, wani da wani sun faɗa a cikin. Sai lamarin Shehu Tijjani ya zagaye ga baki ɗaya ainihin madi, lamarin nasa ya haura Jazair baki ɗaya kake jinsa. Saboda wannan kamala sai iyayen suka gani tunda yanzu alhamdulillah mutum ya cika, to me ya kamata? Sai aure. Suka zaɓi 'yan mutunci suka aura mai. Ba a yi shekara guda ba, Allah ya saukar da wata annoba a cikin wannan gari na Ain Madi, da mahaifin nasa da mahaifiyar duk suka yi rasu a cikin wannan annoba lokaci ɗaya rana ɗaya, suka yi shahada. To daga nan Shehu Tijjani
Allah ta'ala.
ya yi auren can ne sabida me? Bin umarnin iyaye. Bin umarnin iyaye. Amma shi a himmarsa ba aure ne a gabansa, amma tun da su suka ce to shi ne abin sanmu. Yana daga cikin darasin da za mu ɗauka, domin ba mujarradin mu zo mu faɗi tarihin Shehu Tijjani ba mu tashi. A buɗe kunne a yi ta ɗaukan darussuka wanda za mu ɗauka mu je mu amfani da shi, wanda rayuwarmu za ta gyaru. Don haka ya yi biyayya ga iyaye ne. To iyayen suna wafati bayan suna shahada, bayan an gama duk abubuwan da ake, ya kira wannan mata ya ba ta kuɗaɗe masu yawa. Ya ce yanzu ni ki je ki sami wanda za ku zauna ya kula da ke miki wani, ni yanzu ba zan iya ba. Suke cewa da akwai wani ƙani, wani zance da yake sabida me to zaka ce kaza? Sai Shehu Tijjani ce almar'atu turidul wisala, a wani ƙaunin almar'atu turidul wisala wa Ahmad Tijani yuridul ibada. Ita mace ba abin da take nema sai shimfiɗa. Kusan shi ne babban burin da bayan an ci an sai shimfiɗa. Shi kuma Shehu Tijjani ce wa Ahmad Tijani, amma burin Shehu Tijjani yanzu yuridul ibada, ba shi da abin so sama da ibada. Saboda yana da wani babban buri a gabansa. Don haka ya sallame ta, ya tasamma Da an haɗa ilimin shari'a, sai ya tasamma neman ilimin mazajen ɗariƙa, sufaye wanda za su sa kama hannun mutum sada shi da Allah. A nan ne ya tafi zuwa wani gari da ake kira Wanzana, ya haɗu da babban wali ana ce mai alwali kabir Maulana Ɗayyib bin Sayyidi Muhammadu Wanzani. A nan ya haɗu da wannan wali na? Lokacin sallah yayi na wala wasu kira sallah.